Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Ku danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 50. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraron lafiya. Zaune take a falo cike da gajiya ta jiyo shigowar motarsa. Bata motsa ba har sai da ya shigo falon sannan ta miƙe tsaye. Ta isa gabansa ta rusuna, ta amshi kayan hannunsa ta nufi kicin. Ruba mata baya san bata san ya biyo ta ba sai jin an kama mata ƙugu. Siririyar ƙara ta saki bai sake ta ba, ya ci gaba da murza ƙashin. Ɗagowa ta daga duken ta dafa jikinsa. Ta baya ya cire hannunsa ya maida ya zagaye ta. Ɗauko fuska da tana kallon sa shi ma idanu ya zuba mata. Ita ta soma lumshe nata ya sauke bakinsa kan nata ta kuma buɗe ido ba tare da ta bashi damar kamo harshenta ba. Ina son ki Laila, ya furta cikin hura mata iskar bakinsa a fuska. Bata san sadda ta buɗe baki ba ya sami damar kamo harshenta. Sun jima a haka kafin ya sake ta ya juya da ita suka kankame juna. Ban ci komai ba tun bayan breakfast. Da sauri ta janye jikinta ta fuskanci gas. Sake rungume ta wannan tarban ya kusar da ni. Ya furta hakan cikin kunnenta. Yaya ka bar ni na sama maka abin da zaka ci mai sauƙi saboda matsalar ka na ulcer. Na warke em. Ashe dama ciwon rashin inda zan gano ki ne? Kaga em, ban san wasa ne kam, ka bar ni na yi abin da ya kamata. Ka ga magariba ta kusa. Ok, to bari rage kayana na zo mu yi tare. Bata amsa bai sake ya sake ya fice ta mai da hankali akan aikin duk da hutu kawai take muradi a lokacin. Tare suka kammala girkin lokacin ana ta kiran sallah. Bayan sun yi sallar isha suka zauna suka bar leda akan rock suka cika cikinsu a natse. Daga nan suka ci gaba da hira kaɗan kaɗan wanda Mahi ne jigon janyo labarin domin ita hankalinta ya tafi wurin kallon series film a Star Life. Zuwa can Mahi ya sako saman rock ya kwanta rub da ciki soma jan mata yatsun kafa tun tana share share ita ma ta sako ta kwanta ta kwantar da kanta a bayansa. Mu je mu kwanta ko? Ya ambata kamar mai mura. Hakan ya kamata. Oke, ta so mu je ɗaki na. Tashi ce zuwa bedroom nata. Ta tsaya ya girgiza mata kai tare da nuna mata ɗakinsa. Ta juya masa baya tare da shigewa ciki. Wato yarinyar nan manufarta dole in bi ta kenan, ba wai ta biyo ni ba. Ba komai, wata rana dole ki biyo ni. Bari dai ki gama shiga hannu. Ɗakinsa ya shiga, a nan ya ga miss call na Fatima ba iyaka. Dafa goshinsa ya dan sam ya manta da haɗuwar da za su yi. Ajiye wayar ya sanya kayan bacci ya fito zuwa ɗakin Laila. Ɗakin duhu sai da ya haska da hasken wayarsa sannan ya hango ta kwance ta rufe jikinta da bargo. Murmushi mai sauti ya iso ya kashe mata ido da hasken. Ta yamutsa fuska ya faɗo jikinta. Ta ƙwalla ihu ya ƙyalƙyale da dariya. Duka ta kama masa riƙe hannun duka biyu. Ya janye bargon ya samu damar kwanciya a ruwan cikinta. Numfashi ta sauke a hankali jin ya so ya mata salon nasa. Allah ya yan zan kai ƙaranka wurin mamanka idan baka daina min abin nan ba. Kawai kai ta saka ni ina fita hayyaci na kamar mai iskokai. Cizo ya manna lips nata tare da kulle mata baki da bakinsa. Daga nan labarin ya sauya salo. Wannan kenan. A daren Fatima ta yi nasarar zubda cikin jikinta bayan bakar wahala da ta sha wanda Hali ta yi ta kuka saboda tausayin halin ta ganta ciki. Zuwa wayewar gari ta soma dawowa hayyacinta amma takaicin abin da Mahi ya mata ya danne farin cikin fitar cikin don jiya bai samu zuwa ta gan shi ba. Duk wani taimako da ba kanta a ƙarshe bayan ta sha ruwan ti ta kora maganin har da na barci. Ita dai Hali tsoron lamarin ya kasa sakinta sai bin Fatima take da ido kawai. Tsigan jikinta na tashi ta ƙara ƙudurta cewa ba za ta yarda ta yi ciki ba balle ta zubda shi ma. Laila kam daidai ta so tashi akan lokaci kamar kullum ta kasa domin tana da sallah ta koma ta naɗe cikin Mahi wanda shi ma bai samu zuwa masjid ba. Hakan da ta yi bashi damar sake ɗora mata gajiya. Ya za mu makara, ka bar ni na sama mana abin da za mu ci kafin mu fita. Za mu yi oda a LL restaurant, ya amsa mata kan a cikin kunnenta. Zan ido ta cikin jan numfashi ta haɗa hannayenta ta tura shi amma bai motsa ba. Ai shi kenan, ta ambata muryanta na rawa. Dakatawa ya kwanta a jikinta suka ci gaba da sauke numfashi a tare zuwa wani lokaci ya zare jikinsa ya rungume ta. Barci ya sure su wanda ba su farka ba sai misalin ƙarfe 10:30 na safe. A gaggauce suka shirya suka fice harabar gidan. Duk da ta so ya tafi ofis ya barta ta wuce a motar ta yaki. Suna kan hanya ba da umarnin a kai musu breakfast asibiti. Kafin su isa har abincin ya riga su isa saboda ba su da nisa sosai da asibitin. Ramla ce ta amsa wacce ta dawo bakin aiki kafin watan haihuwarta ya kama. Suna shiga ofis nata ta nufa. Nuna masa hanyar fita. Na gode, ka tafi ofis, kada aiki yayi yawa. Kada aiki yayi wa Sister Rahama yawa. Bin hanyar dai kamar zai fita sai ta ga ya kulle ƙofar ya murzaki ya dawo ya zauna.
Saman kushin ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kaɗawa cikin jifata da wani shu'umin kallo. Kai, wallahi ya bai da kunya sam. Sai na ciyar da ke abinci in kuma ciyar da ke na jiya da kika ce na ci da kasanki na kawo miki na. Magana sai da ita zancen zuciyar da take. Lamshe da tare tare da zagayawa ta zauna a mazauninta. Sannan ta amsa masa. Ni kam na yafe batun na jiyan nan, zan dai ci na yanzu wanda ke tafi a hanya. Matsoraciya kawai wacce ke tsoron cin abincin lada. Eh, na amsa sunana in dai akan irin wannan cin abincin ne. Murmushi tare da miƙewa ta kwasa da gudu zuwa bakin toilet. Girgiza kai ya isa bakin ƙofar ya buɗe saboda yana jiyo knocking. Ramla ce ta shigo riƙe da abincin, suna haɗa ido da Laila ta sanya dariya. Ta ƙwato ta amshi kayan suka rungume juna. Tsokana ne cika a bakin Ramla amma ba halin fitar da su. Tana gaida Mahi ta fice cikin taku a hankali irin na masu cikin da ya girma. Wata rana haka tafiyar ki zai koma. Kallon sai bata ce komai ba. Tun kina yarinya nake jinjina mulkin ki, wanda ashe ban sani ba har da ni za a gwada mawa. Mene kuma? Ba komai, zo na ciyar da ke. Ba tare da ja ba ta iso suka ciyar da juna. Suna kammala ya miƙe nufi ƙofar fita. Ita kuma ta saman kushin ta raka bayansa da kallo. Sai da ya kama handle sannan ya juyo suka tsira juna ido. Murmushi ya ta kau da fuska ya kira sunanta. Ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ya kuma sakin murmushi mai sauti cike da tsokana ya ce, "Na hango son abin a idanunki, in zo na baki ne?" Hada fuska ta bata furta kalma ba dan zancen ma kunya ya bata. Ba zan jima ba, zuwa nan da a kira sallah azhar na tabbata kin koshi. Wai yaya, an gaya maka ni irin ka ce da saduwa ya zame wa tamkar shan ruwa? Oh, na tuna fa, ashe muna da bambanci, shi yasa nake son goyon bayan ki akan shige min gaba wurin hajjiyar mu akan maganar auren mu da Fatima ya tabbata cikin lokaci, domin na san kina cewa kin amince zancen ya zo ƙarshe. Shine ka biyo ta wurin Momi dan ta tursasa na mara maka baya ka auro karuwa mai ciki ta haifa ma ɗan shege ko ɗiya. Kansa ne mugun sara jin shigar kalmar cikin brain nasa. A take kuma ya tuno kalmar Dr. Rere na jiya. Kallon da ya sauƙi mata sai da ta tsorata, amma bata bari ya fito a fuskanta ba. Suna Allah ya ta ja zuwa 'yan saka nutsuwarsa ya dawo kaɗan. Kada kai ba tare da ya amsa mata ba ya fice. Dafa goshinta ta ganin damuwa a fuskansa, sai ita ma ta ji dama a ce ta tuno da nasihar Momi. Da ta danne zuciyarta sun rabu cikin nishaɗi tamkar da suka shigo. Kai haƙuri ya amma ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan yi abin da kake so na aikata a kai ba. A kai da Momi ba. Na dai amince zan nuna maka asalin Laila mai ɓoye damuwarta ta maye gurbinsa da walwala. Wallahi akan maganar Fatima zan baka mamaki, na tabbata a cikin biyu dole ka zaɓi ɗaya. In har kawar Fatima ko ka to ka ƙaurace saduwa da ni, ko ka amince yin amfani da condom duk ranar girki na, domin ba zan yarda ka shiga jikin ƙazama ba ka dawo ka shiga nawa ba. Aiki ja, Ramla ta ambata sada ta iso gaban Laila wacce san bata jiyo motsin buɗe ƙofar ta ba. Abin da zan iya bai taɓa zame min aiki ba. Na ji ki kawai amma ban yarda ba. Saboda haka, saboda baki jin halin da nake ciki shi yasa kike wannan zancen. Laila, ina jin in ban da ke ban jin akwai wanda ya fi ni jin zafin wannan lamarin. Ki yarda da batun, ina ƙin haushi lamarin nan ainun. Na yarda, amma don Allah ki taya ni addu'a abin da ke taso min ya bari ko na sami damar faranta Momi da nuna mata ƙaunar lamarin sama da farin ciki na. Kuma ina tsoron hakan da dan alama ce ta Fatima za ta iya zamowa kishiyata, duk da Umma ta tabbatar min da hakan ba zai faru ba. Insha Allah ba zai faru ba, domin a yadda na ga Umma ta ɗauki zancen ban jin hajiyar mu za ta kasa fahimtar gaskiyar. Ramla, wallahi na san Momi da dubara. Ina ji a jikina kalamanta kaɗai zai iya dakatar da Umma. Miƙa zancen gaban hajiyar mu, sannan ki ni kaina ina son yaya M ya gane gaskiyan ba tare da wani daga cikin ahalin mu ya sanar masa ba. Saboda kada ya ɗauka suna taya ni adawa ne. Anya hakan zai faru kuwa? Ban jin yaya Mahi zai iya gano gaskiyar lamarin ba. Dubi yadda son ta ya kulle masa ido. Wallahi ban ga abin kallo a jikin wannan yarinyar ba wacce komi nata a Ramla ƙarya fure take bata yaya. Na tabbata kawai akwai ranar da zai gane gaskiyan kamar yadda ya gane wace ce ni. Sai dai idan lokaci yayi ni kuma zan zame masa mai gani daga nesa. Wannan alƙawari ne wa kaina. Ta katse Ramla. Bana tare da ki, dole ki watsi da shi domin kwatar mijinki, kada zuciya ta kai ki ta baro ki ta sanya ki bata goma ɗaya bai gyaru ba. Ramla, har yau baki gama sanin me zan aikata ba da wanda ba zan aikata ba, amma ba matsala, ki zuba ido kawai ki sha kallo.
Na ce ki janye kawai sister, ba na son wani abu ya sake faruwa mara kyau tsakaninku, domin wallahi yayi Mahi ba zai taɓa zuba miki ido ba. Ina da Baba Alhaji, kalma ɗaya na furta masa ba zai bar ni ba zai kalma ɗaya da na furta masa zai bani kariya, domin ya tabbatar min da haka. Ko shi ji akan turban da kike kai ba zai goyi bayan ki ba. Wai sister, a ɗaukan ki kwanciyar aure shi ne mafi muhimmanci a zamantakewar aure? Yes, kusan haka ne, domin yana taka rawa sama da kaso 70 cikin 100. Don haka ki nazarin ƙauracewa mijinki ba shine mafita ba, sai ma janyo sabon tashin hankali na daban. Kasance cikin barin abin a faɗa. Shiru ta tare sun koyar da kai. Ramla ta ɗago fuskanta cikin murmushi ta ce, "Na zo ne don na cashe ki kafin Sister Rahama ta yi miki nata." Kau da kai ta domin ta gano salon korar ɓacin ranta da take zuciyarta ya sa ta sauya shi ne yasa ta sauya akalar zancen. Wayya aka yi kika yada makaman yaƙin ki ne har kika murje ido kika soma zama yar gari mai hawa gajimare, ko da a cikin kofi ne, ko da a cikin ofis ne? Kin ga malamin su, ban son shara a ofis. A ofis ɗin ne zan biye masa mu ɓata jiki da ƙazanta don tsabar jaraba? Dariya Ramla ta ƙyalƙyale da shi. Laila ta ja tsaki ta miƙe ta nufi ƙofar fita. Doctor, a haka zaki fita gaban ma'aikatanki duk jirwaye? Cik ta tsaya tare da shafo bayanta bayan zaninta. Ta jiyo lema, juyowa ta idanu waje. Ramla ta kuma kwashewa da dariya tamkar za ta fashe da kuka. Ta dawo ta zauna ta tsira Ramla ido. Allah ya soki ba Rahama bace ta gani ba, wallahi da yau sai kin yi kuka saboda tsokana. Diya, me hakan ke nufi? Sanar da ni, domin tun kafin in koma na soma jin ruwan nan na fito min lokaci zuwa lokaci. Na yi bincike, ba infection ba ne ba. Bayan na koma sai ya ci gaban mu, musamman idan ya haukata ni ya bar ni. Wallahi kunya ya hana ni wa momi zancen ɗazu. Killace kin da Ammi ta gyara ki ya taimaka wurin ƙara miki ni'ima akan wanda kika wadatu da shi. Sannan kin mai da fruit abincinki na koda yaushe, sannan yayan Mahi na ƙosar da ke, don koyo kafin mu fito ya baki abinci kin yi gam, shi yasa ruwa ya miki yawa yake fita yanzu. Na amince da zancen ki biyu, na gyaran da Ammi ta yi min da kuma shan fruit, amma na ƙarshe ban yarda ba. To na ji, amma ki rantse da Allah da asbahi bai baki kafi shayi ba. Kin garamla, ki kiyaye ni, ban san zancen wofi. Me kuma kafi shayi? Sai ka ce wata yar maye. Alamun ya baki dai kenan. Ban sani ba, mara kunya kawai. Dariya ta sanya sanan ta gyara fuska ta koma serious ta ce, "To na fahimci, amsar ita ce haka ya amsa ita ce haka. Mafi yawan mata suke haka, in sun yi sunna, idan gari ya waye za su yi ta fitar da ruwa wanda bai da yauƙi sosai kuma kalansa tamkar ruwa yake. Wannan alamun ni'ima ce. Ke ma shine yake fitarwa, amma naki ya karu da sha'awar son abin. Ban san sharri kuma malamin su. Ba sharri ba ne ba, na hau irin matsayin ne shi yasa nake baki labarin zahiri. To ni ban hau ba, don ko daɗin sa har yau ban sani ba, saboda duka duka sau uku akai. Kin ga har yanzu ina matakin shan wahala. Amma dai sister, ke din muguwa ce gaskiya. Na hango yaya duk yara mai, ashe baki kula da shi ne yadda ya dace haka?" Eh, bana yi, uwar sa ido, tunda abin sauƙi ne. Masha Allah, yanzu wata ta ji abin da mata suke ji. Masha Allah, yanzu wata ta ji abin da mata suke ji, har da tana ce musu ragwaye. Duka Laila ta kawo mata ta gwabce. Allah dai bana son abin nan, kawai ina jurewa ne saboda bautan Allah ne. Da haka kowace kamilan mace ta zamo abin alfaharin zuri'anta. Don haka ina baki shawara akan wancan ƙudurin naki da ki janye idan har kina son rahaman Allah ya yi ta sauka a kanki. Ina son samun rahama mara yankewa, to sai ki janye ƙudurin ki, ki bar wa Allah lamarin. Shi din masani ne akan dukkan komai. Ke baki isa ki tsara wa kanki rayuwa ba ba tare da amincinsa ba. Haka komi da zaki samu da zai samu bawa, Allah ya san da shi da farin ciki ko akasin haka. Laila, ki ɗauka auren yaya da Fatima cikin nufin Allah ne, wataƙila sanadin shi ruwanta ne ya zo ta dalilin aurensa. Don girman Allah Laila, ki danne zuciyarki ki koma Laila wacce na sani, mai ɓoye karatun ruhinta a saman fuskanta da kuma fuskokin al'umma. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.